Damuwa ta kashi na 66. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ban taɓa tunanin haka ake jin rayuwar ba a lokaci ɗaya a faɗa shagala ba. A manta da duniyar da ake ciki ba sai a wannan lokacin kuma yanzu. Mun yamutsa juna mai isan mu. Burina abin da nake jin yana taso min yayi sauƙi, sai da bisa alamu Sa'ad bai shirya bani taimakon samun cikakken nutsuwar ba. Domin wasa kawai yake da harshensa a bakina tare da yawo da hannunsa a sassan jikina, wanda na dage ina maida masa da martani. Mara tashi ta kulle, na ture shi da ƙarfi, amma ko gezau bai yi ba. Haka ya ƙi sakan min baki balle in yi maganar zafin da nake ji a mararta. Sannan bai sai yara da yawo da sassan jiki da hannayensa a dukkan sassan jikina ba. Hakan ya ƙara hautsina min nutsuwata tare da motsin fatar wurin cikin wani irin siga na daban, ba yadda na saba ji ba. Juye-juye na so mai da ƙarfi ya sa shi cire bakinsa a nawa tare da dakatawa da motsa hannayen nashi. Ƙanƙame shi ne da iyakacin ƙarfi na yana fitar da ni shi tamkar na yi tseren gudu. Mara ta, Sa'ad, ka taimake ni, zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ambata a gigice, jikina na rawa, maran kuma na kuma kullewa. Hannun shi ɗora a saman maran ya matsa, na saki ƙara tare da ƙoƙarin cire hannun nashi. Sai ya riƙe hannayena da ɗaya hannun shi ya soma shafa min mara zuwa ƙasa na har saman cinyoyina. Na lim ina jin kullewan na raguwa. Zuwa can ya zame ya buɗe wurin da kyau soma tofa min addu'a. Abu kamar shafa aljanu, sai na ji ciwon ya tafi. Hamdala na soma ja a fili tare da goge zufar da ke fito min a saman goshina. Sake rungume ni ya rufe mu da bargo. Na motsa zan juya masa baya. Ya hana ni damar yin haka, ya maida ni rigingine tare da zube hannayensa a saman ƙirji. Ya kai bakinsa dab da kunne na ya soma magana a hankali. Afwan Khadijatu, ban aikata hakan don cutar da ke ba. Wallahi da na san hakan kike da ba tsokalo ki ba, balle ma ke miki ciwo na rashin samun sinadari na. Afwan please, ban shirya ba. Abu ɗaya ya hana min daidaituwar nutsuwa har na aikata miki hakan shine kamshin gami da sulɓin fatar ki. Sun tafi da nutsuwa na, but ki gafarce ni, insha Allah zan sama mana mafita in kan wannan sharaɗi ne. Wanda ina biyayya ne ba dan yana cikin sharaɗin addinin Islama ba. Kada ki damu da son sanin ko meye. Ni kaɗai zan warware matsalar ba da jimawa ba, saboda haka zan buɗe miki sirrin zuciyata domin ki samu farin ciki a wannan muhimmiyar rana da ya kamata ta shigo cikin tarihin rayuwarki. Na zamowa cikakkiyar mace tamkar yadda kowace mace ke riskar kanta a darenta na farko a gidan miji. Dafa hannunsa ne da ke matsa ni ina jin zafi. Oh sorry iyalin Sa'adu. Limshe ido ne ina jin sabon natsuwa na shiga ƙofofin gashin jikina. Maganar shi yasa na buɗe ido tare da kunnuwa na ina sauraron cikin aminta da dukkan kalmar da ta fito daga cikin bakinsa. Khadijatu, kin ciri tuta. Kin kafa tarihi mai faɗi a cikin rayuwana domin ke ce mace ta farko da na soma shakar kamshinta. Na fita hayyacina a daren jiya zuwa wayewar gari. Haka ke ce ta farko da na soma ɗora kyakkyawan idanuna a kanta na shiga ruɗani har mafarkinta ya yi ta maimaituwa a cikin barcina. Wanda na yi zaton ke ɗin ba mutum bace ba ko gamo ne. Duk da na tabbatar ke bil adam ce, amma wani sashi na zuciya na sai riƙa ayyana min ba mutum na haɗu da ita ba. Dubi da yadda na afka cikin begenki. Wallahi na shiga wani hali a gamuwata da ke har na soma jin haushin ɗan uwana Muhsin saboda kishin zai aure ki. Sa'a ta ɗaya ina aiki da hankali a duk yadda zuciyata ta raya min mugun abu. Tari ne ya sarƙe ni ya miƙo min ruwa, ban amsa ba illa na girgiza masa kai, ya maida saman bedside drawer ya ci gaba da cewa, Khadijatu, na zo gidanku na farko domin in sanar da ke ina son ki, amma tun a hanya da na ɗauko ki daga bakin kasuwa na soma shakkar tunkarar ki da zancen saboda mulkin ki gami da natsuwar ki ya isa ta yadda nake mamakin daga wani tsatso kika fito, domin tun zaman muku a asibiti na so kin fi ƙarfin zamowa jinin baba, dan duk mai hankali ya jiyo kalaman shi gare ki zai tabbatar da alkunya mama ke masa tana kiran shi mahaifinki. Yunƙura ne na tashi zaune na jingina da jikin gado ina kallon cikin idanunsa ta hasken da bai wadaci ɗakin ba. Shi ma da ne amma ya janyo ni ya manna a jikin shi ya tsira boobs ɗina ido da suke a waje. Janyo bargo ne na rufe cikin tura baki. Murmushin sa na tsinkaya cikin kunne na na dama na sauke kaina saman shoulder ɗinsa ya ɗora da cewa, na so sanar da yaya domin halin da na tsinci kaina ciki na tabbata zai bar min ki in har na ambata masa ina son ki. Sai dai ciwon da yake ciki na harbin da ya tsallake rijiya da baya ya karya min gwiwa, saboda in na sanar masa damuwa zai yi masa yawa. Hatta da Abba na so sanar mawa dan ya roƙa min yaya, amma hango cancantar ku da juna yasa na kasa tunkarar shi don zuwa na duba shi a Maiduguri na sake tabbatarwa yayi dacen samun abokiyar rayuwa da yake fatan samu. Sai dai watsi da al'amarin a fatar baki na, Amma a cikin zuciyata kullum damuwa da son ganin ki tare da jin muryarki mai daɗi sake hawa yake yi a cikin ruhina. Ganin zan cutu sai na soma kiran wayar mama muna shan hira don kawai ta riƙa ambata min labarin ki, domin na gano babu abin da ke faranta ran mama tamkar a yi mata hirar ki. Hakika ina yaba ƙaunar ku da juna har nake burin dama haka muke da momina. Sai dai kash, ita ba abin da take muradi irin gani na cikin damuwa. Tun kuwa ina matashi saboda nuna ƙaunata ga abin da abba na ke so, wato 'ya'yan ɗan uwansa yaya Muhsin da Hafsat. Shi yasa ni kuma na fito mata a murɗaɗɗe wanda ba taɓa gane inda na su dosa ba. Duk kwakwanta da sanya malaman tsibbinta su yi mata bincike a kaina, har yau ta kasa gano ina na fuskanta. Hatta da dukiya na ba ta cin sa. Ta hargagi sai ta kwantar da kai tamkar bawa da ubangidan shi. Ya ambata cike da nishaɗi na sauke ƙirjinsa duka. Ya damƙe hannuna tare da matse yatsun. Cike da jin azaba na munna kafaɗarsa cizo, ai kamar sake ya sake ni ba shiri na dalla min harara. Na buɗe baki zan yi magana, ya ɗaga min hannu ya ɗora. Khadijatu, na shiga damuwa matuƙa domin ke ce wacce zuciyata ta soma ƙauna a karon farko. Akan hakan na soma ramewa. Karsashi na ya ragu. Dr. Jalal yayi nacin duniya na sanar da shi damuwata, amma na kasa. Habirci sai da yayi da ni, amma ban buɗe masa sirrin zuciyata ba. Abin da na rasa dalilin aikata masa hakan, saboda ni da shi tamkar alif da lam muke. Ba ma ɓoye wa juna sirrukan ruhunan mu, amma akan ki na so mu ɓoye masa. Tabbas na amince Khadijatu ke ce damuwata. Ban san lokacin da na sake masa sun ba a gemunsa ba mai cike da suma ba, saboda shi mutum ne na biyu da ya ambata min ni ce damuwar shi. Tabbas kumatuna yayi tare da matse fatar gefen ciki na. Na ya matsa fuska ya hura min iskar bakinsa na lumshe ido. Na tsinka ya dora da cewa lokacin da kuka tafi Kwara sai na ji ko mutuwa ƙaunarki zai kai ni gai ba zan ambata miki kalmar so ba. Haka ba zan bari wani ya gano na kamu da ƙaunarki ba. Domin yadda kika share ni ko flashing na kun isa lafiya balle ki kira dan kin damu da ki gaisar da ni ba. Tabbas wannan abin da kika yi min ya taimaka wurin dawo da ni natsuwata da na rasa tsawon lokaci. Ba zan ɓoye miki ba, wallahi haushi kika so mu bani, barin ma da kuka dawo kika kira ni tamkar an yi miki dole. Daga gaisuwa sai kashe waya. Na rantse da Allah ranar na shiga damuwa matsananci. Gashi na dawo gida mommy ta sake kunna min wani. Ga yaya baya gari, shi ma haka abba yayi nisan kiwo, sai damuwa ya sake kai ni, sai damuwa ya sake kanainaye ni. Kaina ya soma ciwo har sai da Dr. Jalal ya zo duba ne ya sanar da mommy ina cikin damuwa. Maimakon ta samu hanyar magance min damuwa sai ta sake buɗe min wuta akan sai na auri sokowar yarinyar can Munaya. A bisa wannan dalilin tunanin tafiya ƙaro ilimin addini ya bujuro min, kuma na samu ƙwarin gwiwa a kai. Hasko kina da sani akan addini, idan na dawo na samu kun yi aure da yaya zan riƙa zama da ke muna hirar ilimomi, sannan zan samu nutsuwa tunda za ki kula ni na riƙa jin muryarki, duk da na san hakan bai dace ba, amma shauƙin damuwa da ke ya jagoranci ƙayata min lamarin a cikin zuciya na. Shuru ya ratsa ɗakin, ina ji a jikina kallo na yake domin na jima da kulle idanuna tare da hasko mafarkin da na taɓa yi a ranar da aka ɗaura wa Uncle aure da Fanta. Shi ne na gani, tabbas shi Allah ya haska min a barci na. Lashes ina ya shafa na buɗe idanu na jinjina kaina mai cewa lokacin da na sami kiran gaggawa daga Abba, maimakon na ji faɗuwar gaba sai natsuwa gami da farin ciki ya nashe ruhina. Lamarin da ya ta ban mamaki sai da na iso Abba ke sanar da ni lamarin auren mu. Sun koyar da kai ƙasa ne ina doka murmushi tare da godiya ga Allah. Amma ban bari ya hasko ba, sai ma na sanja fuska zuwa damuwa, inda ya so mai min gargaɗi da ya riƙe ki da amana, saboda dole aka yi miki ba tare da kin sani ba. Da dai bayanai masu muhimmanci akan ki inda na shiga damuwa da jin su, sai dai ina ji a jikina ke ɗin yar sunna ce, da yardar Allah zaki sadu da ababen adonki. Allah ya amince hakan Saraki. Haka nan na ji sunan Saraki ya ziyarci harshe na saboda yadda zuciya take ambata min shi ɗin da sarkin ruhi na, don bayanan shi sun haska min fitilar ganowa cewa mun jima da ƙulla alaƙar ruhi ba tare da na gano hakan ba. Mu je mu yi sallah, ina son magana da kai akan abin da ke da muhimmanci a rayuwarka. Tell me yanzu gimbiyata, domin idan baki sanar min ba, ba zan gabatar da sallah ne cikin waswasi. Koma na jikinsa na lafiya domin har na so mu sauke kafafuna saman rug. Ina jin ki yar mama. Murmushi tare da kai hannu saman gemunsa ina ja a hankali. Idan kika ballo aiki wallahi ke da momi. Ban kula shi ba, na ci gaba da abin da nake yi ba tare da na furta abin da ke dakon ji ba. Kin so halin sarakunan ko? Girgiza masa kai ne ya ja kunne na kalle shi da hanzari ya watsa min harara. Sai na murmusa ya kai bayana duka da ƙarfi. Na kuma vest ɗin jikinsa a gigice saboda na tsorata.
Ki daina min irin haka, bana so, dan abin da ke haɗa ni da Uncle Zubair kenan. Halin sarakuna, alhalin shi ba ɗan sarki ba ne ba. Waye shi hakan? Babban yayan Momi ne, yana zaune a Lagos da iyalin shi. Duk takaman Momi arzikinsa ne, domin shi ne hasken zuri'arsu. Har suke bugan ƙirji suna ambatar kansu masu arziki. Yana aiki da matatan man fetur, haka yana da haɗin gwiwa na hannun jari a wani babban kamfani da ke America. Sosai yake da kirki, sai dai miskilanci ya gama zama jinin jikin shi. Miskilanci halitta ce Saraki, don Allah kai ta haƙuri da ni. Wala ban san yadda zan yi da na daina ba. Hatta mama na haƙuri take da ni, please kai ma kai koyi da haka. Ba zan koya ba, Allah sai kin dawo tamkar ni. Wara idanu ya matso ya motsa kai, fuska a haɗe. Kana da aiki babba kam, ko kina da aiki ba, tunda hukunta ki zan riƙa yi har sai kin daina min shiru ko amsa magana da kai ba. Saraki rigima, dama Hafsat ta sanar min da rigimamme ne kai na gaban kwatance. Ai gaskiya ta faɗa miki, idan ma kina son ƙarin bayani to ki samu Murjana, za ta sanar da ke waye ne a fannin naci akan abin da yake ra'ayina, tare da kuma matsawa dole sai an zauna akan ra'ayina ko rayukan kowa ya ɓaci. To na ji, zan kiyaye, amma a gaskiya zaka takura ni idan ka ce sai na koma tamkar kai a fannin surutu. Fito fili kawai ki kira ni Farot tamkar yadda Abba da Yaya suke kira na. Dariya na sanya rungume yana cewa, tamkar haka nake son ki kasance, duk in na yi magana ya zama farin ciki yasa yake saka ki. Na gode Sa'ad da wannan ƙauna, ni ma ka sani ka sani ina son ka, Allah ya bar mu tare. Amin ya rabe. Tashi na ja mu jam'i sai mu yi zancen ko? A aka tafi masallaci dai, tunda a cikin gida yake. Ka san illar rashin bin jam'i alhalin mutum na halin lafiya. Ba zan je ba domin ina son rahoto ya kai cewa ban fita jam'i ba. Me kake nufi? Sunu zaki gane wa idanunki. Yana ambata haka ya janye jikinsa ya sauka, sai da kai bakin toilet sannan ya kalle ni ya ce, wankan tsarki ya kama musamman ma ke gimbiya. Jiya masa bayanai ya kwashe dariya tare da sake cewa, na shiga uku, idan komai yakan kama wataƙila sai na haɗa da shan shayin Malam Buzu wanda na ga ma'aurata na sha. Cikin bargo na tura kaina tare da toshe kunnuwana. Har ya fito ban tashi ba sai da na ji ruwa na jiƙa ni na yaye bargon. Shi ne riƙe da babban kofi cike da ruwa yana zuba min. Ware idanu ne akam ya watsa min a fuska, na kulle ido na ina jan numfashi. Saboda yadda ruwan yake da sanyi, tamkar zan fashe da kuka nake kallon bargo da zanin gadon da suka jiƙe. Kada ki damu, zan fitar waje in shanya, kuma ina farin ciki da jiƙewar su. No, ka bar shi zai bushe, ai ba mai yawa ba ne ba. Ruwan hannunsa ya ƙarasa zubewa a kansu. Na kalle shi ya fara da murmushin sa yana gyaɗa min kai. Ban tanka masa ba, na juya baya na zura riga na tafi na ɗauro alwala. Ko da na fito ya riga da ya fita da bargon da zanin gadon kamar yadda ya ambata. Girgiza kai ne ina hango aiki a gabana saboda na yarda yana da bauɗaɗɗen hali wanda sai tashi sai dai addu'a. Ba mai ida da sallar, littafin sira ya ɗauko ya ce in ja baki yana fassarawa. Hakan ne kuwa sosai na sha mamaki yadda a 'yan watanni ya samu karatu mai yawa haka. Sai na riƙa tuno da karatunmu da baba. A take murya na ya soma rawa, na dakata da karatun, na kife fuska na a tafukan hannuna. Na saki kuka saboda tuno da mamana da na. Wani Sa'ada an aure min yar shagwaba, komai ban yi mata ba amma ta ishe ni da koke-koke. Ina ga cikar girman da take nema, dama na ga alamun ta ƙosa. Ban kula shi ba saboda na gano yana son bani kunya ne tare da barkwanci. Khadijatu, is okay, na san mama kika tuna ko? To zan kai ki wurin ta an jima da yamma. Tsinne tare da dagowa ya kanne min ido ɗaya. Yes, zan kai ki mata sallama ne. Ina za mu je? Lagos mana, wurin Uncle Zubair, domin na yi nazari a nan gidan hukunci zai yi aiki idan mun fita ya karye. Dan na fuskanci a gidan nan hukunci zai yi aiki, amma idan mun fita kin ga ya karye. Yanzu na hasko hakan shine maslaha, sai dai kafin komai ya kankama ina son ki planning. Saboda baka san haɗa jini da ni tunda ba ni da asali. Hannu ya ka kulle min baki na yana cewa, kar ki sake ambatar kalmar nan Khadijatu. Dan wallahi kin ji na rantse zan hukunta ki hukunci na ban mamaki. Idan kuma kin ce ƙarya kike, ki maimaita kalmar yanzu ki sha kallo ido da ido. Da idanun nake bin shi kawai na karanto tsantsar ƙauna a cikin ƙwayar idanunsa. I'm sorry Saraki, ba zan sake ba. It's better, oya tashi mu shiga kitchen saboda bana wasa da ciki. Waya ta na nuna masa text ɗin Fanta za ta aiko mana da breakfast. Oh Fanta mutuniyar kirki, na taya yayan murnar samun mata mai hankali irinta. Godiya take yin labai. Ke da ita ba mai jin kanku sai Allah. Murmushi ne kawai domin na so gajiya da surutu. Barcin dole ya sa muka koma, ban farka ba sai misalin ƙarfe 11. Wanka na shiga, ko na fito baya ɗaki. Shiryawa ne a gaggauce ne kwalliya mai burgewa, na sanya doguwar riga na shadda Sai maiƙo take. Bayan na kammala na gyara ɗakin tare da kunna turaren wuta, na doshi ƙofar fita, sai gashi ya shigo a hanzarce, shi ma ya shirya cikin Pakistan na maza. Sai ya fito tamkar jarumin Indiya. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Damuwa ta kashi na.